Wallahi sai suka tsibbance ta. Da suka tsibbance ta, sai ta koma can ƙauyensu. Da ta koma ƙauyen kuma sai ta sake faɗa hannun 'yan tsubbu. Suka ce ai an yi mata ɗauri 17 ne. Don haka suka fara karɓan kuɗinta suna cinyewa, suna cewa ana kwance ɗaurin. Kuɗinta sun ƙare kakaf, aka ce to saura ɗauri 9, kuma an gama cinye kuɗinta. Sai mu ga wato kawai daga hannun 'yan tsubbu ne zuwa hannun 'yan tsubbu. Can 'yan tsubbu sun tsubbace ta, nan kuma ta je ta faɗa hannun 'yan tsubbu, tun da sabuwar musulma ce. Da ɗaɗɗan musulmin ma yaushe ya iya bambance 'yan tsubbun nan daga malaman sunna, balle wanda ya shiga shekaran jiya. Ina fata an gane. To waɗannan mutanen nau'insu su ba kai tsaye suke amfani da aljanun ba. Galibin irinsu su kawai suna yin ainihin harkar tsibbancinsu ne da asirinsu don su samu wani ɗan abu da suke so su samu yanzu kawai su watse. In ya so sai daga baya mutane su gane ashe an cuce su ne. Jama'ar musulmi, ina hukuncin ɗan tsibbu a cikin shari'ar musulunci? Idan ka fahimci bayanan nan da kyau, to lallai za ka gane cewa dukkan musulmin da yake tsubbu to ya zama kafiri. Don haka abin da yake haƙƙi akan ainihin hukuma shine ta kama shi ta kashe shi kisa irin kisan murtaddi. Don jama'a musulmi, mutumin da ya ɗauki alƙur'ani ya yi wurgi da shi, wannan mutumin musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Mutumin da ya ɗauki alƙur'ani yake rubuta shi da jinin haila, wannan mutum musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Mutumin da ya sa alƙur'ani izu 60 a ƙafa shi yana takawa jama'a, ya shiga ban ɗaki yana zagin Allah, yana zagin annabawa, wannan ba musulmi ba ne jama'a. Za su sharɗanta aljanu, shaidanu za su sharɗanta ɗan tsubbu cewa diman da'iman ya zauna cikin janaba, janabar kuma wadda ya samu daga zina, zinar kuma ta zama daga wata makusanciyar shi, ya je zina da uwar shi ko ƴar shi ko ƙanwar shi, su ce suna son ya rinka zama da irin wannan janabar. Don haka kada ya rinka zuwa sallar jam'i, kada ya rinka zuwa sallar juma'a da sallar idi, da inda duk musulmi suke taruwa kamar jana'iza, wurin ɗaurin aure, da duk inda musulmi suke taruwa, to kai ya rinka zuwa. Saboda haka sai ku ga ɗan tsubbu gashi nan a wani wuri ya kakume, baya zuwa ko'ina, baya wata mu'amala da kowa, baya da abokin hira, saboda tsabar mugun abu. To babu shakka al'imamu Ibnu Qudama da shi da al'imamu Ibnu Abdulbarri a cikin littafin al-Istizkar sun ba da labarin cewa malamai daga cikin sahabbai, malaman fiƙihu sun yi ijima'i, wato sun haɗu akan wajabcin kashe ɗan tsubbu. A zamanin sahabbai aka kama mutum ya yi tsubbu to kashe shi ake yi. Ya yi kisan kai da tsubbun nashi ko bai yi kisa ba, ya raba aure da tsubbun nashi ko bai raba ba, matuƙar ya tabbata ɗan tsubbu kashe shi ake yi. To ga wata magana wadda na taɓa yin ta lokacin da nake karantar da littafin As-Sarimul Battar, na ce wannan hukunci kenan haka muke faɗi, ya rage akan hukuma ne in tana son samar da zaman lafiya da samar da aminci a cikin zamantakewa, to ta rinka kashe 'yan tsubbu. Gwamnatin ƙasar Saudi Arabia da yake gwamnati ce wadda take hukunci da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a kashe 'yan tsubbu take kisa kisa na ban mamaki kusan duk sati. Amma wani abin takaici, ina mai bakin ciki in faɗi, mafi yawancin 'yan tsubbu da ake kashewa Hausawa ne. Sun tattaru a anguwanni na Rusaifa da Nakasa da yawancin waɗannan anguwannin zaka je ka samu Hausawa sun je sun taru, babu aikin da suke sai tsubbu. Har sai da ya kai gwamnatin Saudi Arabia ta ware shiri na musamman duk ranar Litinin da safe ƙarfe ainihin 8, wato ƙarfe 6 na can, ƙarfe 8 na nan ko? Ƙarfe 8 na nan shine 10 na can ko? Ƙarfe 6 na can shine ƙarfe nawa na nan kenan? 8 na nan ko?
To ƙarfe 8 na nan Najeriya in ka kama tashar Saudi Sport, Saudi Sport, duk wanda yake da Nilesat Saudi Sport, zaka ga ana nuna su, zaka gansa Hausawa ne, wani daƙiƙin matsiyaci ko Larabci baya ji. A ce tashi sannan ya tashi, amma aka ce kum sai ga yayi dunkum saboda tunku ne, baya jin komi, amma kuma ya je yana tsubbu a ƙasar Makka. Jama'a, waɗannan anguwannin da nake faɗi fa a cikin Makka ne. Mun je za mu yi wa'azi a anguwar, wai aka ce wai sun ce su ba wanda zai zo yi musu wa'azi a nan. Muka ce to shikenan, kura ta ci kura. Sai da muka shirya wa'azin kuma aka yi wa'azin, wai ba wanda zai zo yi musu wa'azi a nan. Ba abin da suke sai tsubbu jama'a. Da na je ina wa'azin, wani dattijo da na taɓo wata matsala sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi maganan nan da kake faɗi, ya ce a cikin anguwan nan akwai wanda yake ya kai shekara 40 in ban da wannan ɓarnar ba abin da yake, bai taɓa zuwa Ka'aba ya yi ko sallah azahar ba. Wani annan Makkan aka haife shi, bai yi aikin hajji ba, bai taɓa umara ba, ko sallah azahar bai taɓa zuwa yayi ba. A Makka kuma jama'a, tsakanin anguwar Rusaifa da Ka'aba kuma kamar nan Dogarawa ne zuwa ainihin Ƙofar Doka. Ka san dai ko gudun fanfalaki ne za ka iya yi kaje. A ce Ka'aba ga ta a Ƙofar Doka, ai ko da tsallan kwaɗo ne ka daure kaje. Ina fata an gane. Amma wani ya shekara 40 a nan aka haife shi, bai taɓa zuwa ko ya je sallah azhar bai taɓa zuwa. To ku je ku gani a ƙasar Saudi Arabia za a sa su sai su bayyana da kansu. Akwai kasusuwa ma na musamman da sidina wanda ni na taho da su, waɗanda in aka kamo su sai a zo ana nuna su. Waɗannan kasusuwa da sidina Saudiya sun daɗe suna saka su a gidajen talabijin ɗinsu. Za ka je ka gansu suna bayyanawa ga yadda suke, ga wani ma har a je da shi makabarta, ya ce ga makabartar da yake zuwa yake sato jikin ɗan adam, da an yi rufe sabuwar gawa zai je yanko azzakari saboda zai tsubbu da ita. Waye gaya muku ba sa yin haka a nan Najeriya? Mutumin da ya tafi Makka ya yi Makka fa garin su manzan Allah, Makka ashraful biladi ala wajhi zahira, duk duniya ba garin da ya kai Makka, amma a ce kuma wai mutum ya je can yana tsafi jama'a, ya je can yana tsubbu. Saboda haka idan ka shiga Makka yanzu zaka ji hankalin Hausawa ya tashi. Gwamnatin Saudiya ta ce za ta koro su, ta ce za ta koro. A'a, idan kan ba alheri za ku kawo ƙasa ba, me amfanin a barku? A tarkato ku nan, mu ɗin dai da muke dai a zauna dai haka ai ta cin juna. I minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Amma Allah yana cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Jama'a, ƙasar Makka Allah ya gyara ta, Allah ya tsarkake ta. A ce mutanenmu ne, danginmu masu yare irin namu, jiki irin namu, su suke irin wannan aikin a cikin Makka, kuma a kawo su tashar talabijin a nuna su kowa ya gani a duniya. Wannan aibi ne jama'a. To za ka yi mamaki fa, ba wai baƙaƙen fatan kaɗai suke wa ba, har da Larabawan. Saboda dan kasantuwa ka kai Balarabe ne baka san addini ba, mai ta daɗe ka da shi? Ba abin da ta daɗe ka da shi. Larabawa za ka gani. Akwai abokinmu da ya taɓa zuwa kotu, aka kai shi kotu ya tafinta, wani ɗan tsubbu ya je zai wani Balarabe tsubbu. Ashe shi bai ma iya ba, kawai ya shirya ne ya biya kuɗin umara dai, da ya je ga banza ta faɗi shashasha na biki. Shi ma kawai sai ya ce ya iya tsubbu, amma ya ce sai an siyo gold. Allah ku kawo ruwa kowane iri ne, ka ku wahala cewa sai wani ruwan bature, kowane iri ku ɗauko mini kawai. Ina fata an gane. Yasa aka kawo mishi warwaro, abin hannu na gold guda 72. Sai ce a samo sababbin ƙwarya ƙorai sababbi guda biyu, a kawo ruwa a zuba. Ashe shi ba ma ɗan tsubbun ba ne, kawai ya mai da kanshi ɗan tsubbun ne saboda kawai ya ga yadda Laraba ke zubar da kuɗi. Shi ne yasa aka shirya mai abubuwan hannun nan a cikin ƙwaryan nan ɗaya kuma ɗaya aka kawo aka kifa.
Ya zauna wai yana nan yana mai gidan tsubbu. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Kawai da zakara ya bashi sa'a sai zare jiki ya gudo Jidda. Sai gudo ya taho Jidda zai hawo jirgi ya gudo. Sai jirgi ya mishi halin ɗan adam sai ya ƙi zuwa. Yana kwance a nan Jidda yana jiran jirgi kawai shi kenan wancan Balarabe ya je ya kai rahoto. Shi kuma ba zai faɗi gaskiya ba. Ya ce ɗan tsubbu na kira ya mun tsubbu. Zuwa zai ce wani ɓarawo ne gashi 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 ina zaton yanzu shi kenan kawai aka je aka danko shi. An je an danko shi a Jidda an kawo shi kotu. Aka buga ba mai jin Hausa a kotu, shi kuma daƙiƙin bai jin Larabci. Shi ne aka je aka ɗauko wani abokin mu aka ce zo ya tafinta. Ce to kai ya aka yi? Ce ah to rabona ne Allah ya bani. Rabanka ya aka yi rabanka? Ce ah kira na suka in yi aiki, to aiki na yi addu'a kuma wannan rabona ne Allah ya bani. Allah ya kiyaye. Don haka muna kira zuwa ga masu mulki su ji tsoron Allah su rinka hukunta 'yan tsubbu. To sai dai abin mamakin da ke faruwa, yo sarakunan ne ko dagatan ko hakiman, 'yan siyasan ne ko 'yan bokon, attajiran garin ne ko kuwa? Matsalar da ke faruwa, ɗan takarar siyasa ne zai tsaya takara, jama'a sai ya je ya kwana gaban ɗan tsubbu. Mutane ne suka fito suka ce za su tsaya takara jama'a a wata jiha da zabga zabgan gemu, amma wai sai aka ce musu gaskiya harkar nan fa yadda kuke tunaninta ba haka ba ne. Shine aka kwashe su aka kai su gaban ɗan duba. Ɗan duba ya kwana yana girka da ɗan takarar gwamnan da ɗan takarar deputin, kuma duk ahalus sunnati ne. Da zabga zabgan gemu suka kwana nil da kansu fa suke gaya min wannan jama'a, ba wai riwaya ce da isnadi ba, ni da su ne suke gaya min. Suka kwana a gaban boka kuma kneel down ya sa su suka kneel down. Ka san kwan kneel down ba kana secondary ba ko primary, amma ɗan takarar gwamna da ɗan takarar mataimaki aka durƙusar da su suka kneel down, aka kwana boka yana harjaji yana furza musu yana tofa musu, kuma Allah ya kada su. Duniya wai a neme ki ta hanyar banza, wai wannan ka'ida suka ce wai an so ne da an aka yi wai sai a gyara. Haka yan uwa Annabi Yusuf suka ce, uqtulu Yusufa aw tarahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Haka suka ce, ku je ku kashe Yusuf ko ku je ku batar da shi wani garin, shikenan sai ku samu fuska wurin babanku, daga baya sai ku tuba sai ku zama mutanen kirki. Wai haka mutane ke cewa. Sai mutum ya ce zai tsaya takara jama'a, amma za a kai shi wurin ɗan duba, ko za a kai shi wurin matsafi, ko za a kai shi wurin kaza, wai daga baya ya gyara. To jama'a irin wannan yanzu idan ya zama ciyaman zai yi fada da 'yan duba? Wanda ya tashi neman sarautar gargajiya sai da ya hada da malaman tsubbu, zai iya fada da 'yan tsubbu? Ba zai iya fada da 'yan tsubbu ba, ba zai fada da su ba, don su ne jama'ar shi, su kaɗai ya sani. Jama'a mutum ɗaya bana aka nuna min shi don in tabbatar, sai da na kira shi muka yi magana. Mutum ɗaya ya ɗauki mutum 400 'yan tsubbu ya kai su Ka'aba. Yana kan wani mukami, wai yana son ya hau mukamin da ke gaba da shi. Wannan kuma yana yi ne a head fa. Yanzu yana kan wani mukami ne, kuma yana neman wani mukami zaɓe na gaba da za a yi 2000 and nawa? 2011 ko? 2011. Amma bana da watan azumi ya ɗibi 'yan tsubbu mutum 400 ya je kai su, kuma kowane ɗan tsubbu ɗaya sai da aka ba shi guziri na dala 1,000. Nawa ce dala 1,000? 'Yan boko ku yi lissafi. Wajen naira 120,000 ko da 30 aka ba mutum 400, kuma a Ka'aba aka kai su.
Sai ka ga tun da uwata ta haife ni, ni ban taɓa ganin ɗan bid'a amma da ke carbi biyu dama da hagu ba. Carbi ka taɓa ganin dama da hagu? Ni na gani bana cikinsu kuma irin waɗannan dama da hagu yana yi nan yana yi nan, dama da hagu yana yi, don kada ma wani ya shigo. Na ce ƙarya kake yi, mun riga dama da hagu ma suke yi, sun ɗauko kwangila jama'a. To yanzu wanda ya kai waɗannan ran da ya kai ga mukamin da yake zai dawo ya faɗa da su? Ba zai faɗa da su ba. Don haka Najeriya muna roƙon Allah ya gyara mana ita. Amma na tabbatar muku da cewa saka ƙuri'a ba shi zai gyara Najeriya ba, Allah ne kawai zai gyara Najeriya. Domin yayin da muke cewa malaman musulunci sun haɗu akan cewa hukuma ta hukunta 'yan sihiri, ta hukunta bokaye, ta hukunta 'yan duba, ta hukunta 'yan tsubbu, idan hukumar ya zama ita take aiki da waɗannan kuma ya za ta hukunta su? Yanzu jama'a kun taɓa jin inda aka yi rikicin siyasa aka kama 'yan banga aka hukunta su? Ba za a hukunta su ba. Me yasa? Hukumomin su suke ɗauka 'yan banga. Yanzu ba an ce 'yan banga sun yi abin da suka yi a Kano ba da 'yan daba da menene a wajen zaɓe? To ku sa rai nan da shekara 4 masu zuwa ku ji ko za a hukunta su. Ba za a hukunta su ba. Sai a kewaya kawai sai a sake su, tun da dama su suka ɗibe su su yi. Haka waɗannan 'yan tsubbin jama'a. Don haka abin da muke roƙo, ya Allah, mun barranta daga wannan kafirci da zalunci da ake a ƙasar nan, kuma Allah ka kawo mana mafita, ka gyara mana ƙasarmu. Allah ya kiyaye. To idan ka gane wannan sai ka fahimci cewa rayuwa tana cikin haɗari idan aka bar ire-iren waɗannan mutane a tsakiyar al'umma suna rayuwa. Don haka jama'a, a nan nake so in ɗan tsaya kaɗan domin in kawo mana bayanin da na ce a ɗazu dangane da cewa kalmar nan da nake ta nanata ta dangane da ainihin wato 'yan tsubbu, 'yan tsubbu, 'yan tsubbu. Wai ita wannan kalmar Hausa ce ko Larabci? To gaskiyar lamari wannan kalma Larabci ce, Bahaushe sai juya ta sai ta zama Hausa. Wato duk wanda ya karatun allo ya san wani harafi da ake kira ɗamula hannu. To ɗamula hannu ɗin nan shine a Islamiyya yanzu aka mai da shi ta. To wannan Larabci ne, amma mu Hausa ɗa muka sani, sai a ce sira ɗal lazina, haka muke da Hausa ko? To amma ta ne. To duk inda ɗamula hannu ya zo, in Bahaushe ya tashi sai ya juya shi ya zama tsa. Tayyiba sai ya ce tsaiba, tayyiba ce, tayyiba sai ya ce tsaiba. Ina fata an gane. Taba sai ce tsaba, tsaba hatsi, taba ta nuna ta yi daɗi, sai ce tsaba, tsabar dawa, tsabar gero, tsaba ne. To wannan kalma Annabi ya yi amfani da ita a wurare da dama. Daga ciki akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta, kalmar tsubbu ɗin ya faɗe ta da kyakkyawar ma'ana. Akwai kuma inda ya faɗe ta a inda ta zo da mummunan ma'ana. Misali, a cikin hadisi sahihi da al'imamu Abu Dauda ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man tabba walam yu'lam minhu tibbun fa huwa dhaminun. Man tabba walam yu'lam minhu tibbun fa huwa dhaminun. Wanda di yayi tibbu, me ake nufi da tibbu anan? Magani, likitanci. Ma'ana wanda di ya ɗau magani ya ba wani a halin shi bai san ilimin magani ba, har wannan ya sha maganin ya mutu ko ya sha maganin ya lahanta, to za a kama wancan a hukunta shi. Yanzu kun ga anan Annabi ya amfani da kalmar tibbu amma da ma'anar likitanci ko? Don haka Larabawa ke cewa likita tabibu, tabibu. Ina fata an gane, tabib. Daga nan ne ya Bahaushe ke cewa hatsabi, hatsabibi. Me yasa? Saboda tabib likita yana yin wasu abubuwa ne waɗanda in Bahaushe ya dube su da kyau ga akwai hatsabibanci a ciki, akwai ban mamaki a ciki.
A ce yanzu a fito da hanjin mutum a yi aiki a mayar kuma mutumin ya rayu. To shi yasa sai ga Bahaushe in ya ga yaro yana wani abu sai a ce hatsabibi. Daga asalin attabibu ne sai mai da shi hatsabibi. Ina fata an gane. A wani wuri kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi amfani da wannan kalma kamar yadda ya zo cikin Sayyida Aisha radiyallahu anha. Ku saurara da kyau ku ji wannan hadisi. Aisha ta ce sahara Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun min bani Ruzaiqin, min bani Zuraiqin, yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam. Wani mutum daga cikin ƙabilar Zuraiq mai suna Labidu ɗan A'sam, ba Yahude ne, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sihiri. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yukhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Wannan ba Yahude aka ce Yahudawa ne suka bashi wannan kwangilar jama'a, cewa tun da dai sun yi ƙoƙarin lalata da'awar Annabi. Jama'a, duk yadda Yahudawa za su yi su lalata da'awar Annabi sun yi. Za su zo sai Annabi ya taru yana cikin karantar da mutane, sai an fahimci karatu tsaf. Yanzu kamar yau ba muna magana hukuncin tsibbu ɗin nan ba? To kawai ana so a ɗauke hankalin jama'a sai an tashi kawai sai wani ya ɗaga hannu ya ce alaga mata mala'i, ina hukuncin shan kunun tsamiya? Akwai kunun tsamiya a hadisi? To kaga dole malai ta kame kame, yau ina za a samu kunun tsamiya a hadisi? To in malam ya ce bai sani ba, sai duk a tashi ana mamaki, gaskiya ne fa kunun tsamiyan na ya kamata mu ji hadisin shi. Eh, to kaga duk wa'azin ya tashi akan kunun tsamiya. Duk wa'azin da aka yi, to Yahuda sun rinka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin sai su zo ƙarshen wa'azin shi sai su kawo wata tambaya mara ma'ana, sai jama'a sai su tashi da wannan tunanin. Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wa'azi sai su rinka cewa ra'ina, sahabbai suna cewa ra'ina, a ɗan saurara mu fahimta, a yi a hankali. Su kuma Yahuda sai su rinka cewa ra'ina, ra'ina, ma'anarta banza, wawa, shashasha, suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma in Annabi ya zo zai shiga darasi sai su kira sai su ce ya Muhammad daƙiƙa, minti ɗaya, minti ɗaya. Za a yi wa'azi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10, sai su ja Annabi suna ta tambayoyi kamar suna son fahimta addini. Sai kamar ƙarfe 10 saura kwata sannan sai su ce to shikenan. Sai a zo sai a ce to jama'a, yau dai darasi ba zai samu ba, a yi haƙuri. Makirci iri-iri suka rinka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin makircin sai su turo wasu gayyar jama'a, manyan malamai, reverend fathers, sai su zo sai su musulunta da farkon yini. Kafin sallar la'asar sai su watse, sai su ce kai, musuluncin da wuya. Wai suna yin haka ne don su jawo musulmi masu rauni su yi ridda, sannan kuma su hana kafiran da suke sha'awar shiga addinin musulunci. To da suka kada suka raya, suka kada suka raya, suka rasa yadda za su yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ɗibi guba an sa a abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna zai ci abinci, kafin a ankara wani sahabi har ya sa hannu ya kai, sai faɗi ya mutu. An sa guba, sun yi poisoning nama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambayi naman akuyan da kanshi, kai naman akuya ya aka yi da kai? Ce guba aka samun dan ka ce ni ka mutu. Manzo Allah ya fi duk wani wali jama'a, ba waliyai ba ma, duk annaba da manzanni ma ba su kai shi ba. Wani ba ƙauye ya haɗu da Annabi a cikin daji. Annabi ya ce mishi kai ka yadda ni manzan Allah ne? Sai ba ƙauye ya ce a haka siddan kawai in yadda, waye zai shaida ka? Sai Annabi ya nuna wata bishiya ya ce wannan bishiya. Sai kawai bishiya ta buɗe baki ta ce ashhadu annahu rasulullah. To kai ba ƙauye da ka zo sassaƙa sassaƙe ko ka zo sassaƙa na magani, ai kaga bishiya ta shaida, kai ka tsaya kana sakarci? Ai ba ka tsaya ai ba kai ba. Icen wuta ya shaida shi rasulullahi ne, kai kuma ka ƙi shaida ka zama icen jahannama. Allah ya kiyaye. To da Yahudawa suka kada suka raya jama'a, sai suka yi tunanin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama a aikace. Shine wata rana an samu rashin fahimta tsakanin sahabbai da Yahudawa, sai aka ce wa Annabi a zo a yi zaman sulhu. Ana zuwa zaman sulhu shikenan sai suka yi ƙoƙarin Annabi ya zauna jikin wata katanga. Ashe wai an shirya a je a jeho wani dutse ya danne shi.
Mai jeho dutsen yana zuwa zai jeho, sai mala'ika Jibril cewa Annabi, tashi ka bar gurin. Sai Annabi ya tashi, yana tashi sai kuma shikenan marmara ta faɗo. Sai kuma suka fito suna murna, sai suka ga ai ga can ya tafi. Sai kuma ya Muhammad, aina sulhu, a zo ai sulhu mana. Jama'a, Yahudawa kenan. To da suka kada suka raya shine sai suka koma ga tsafi. To abin da yake bani mamaki jama'a, yau akwai ƙungiyoyin da suke cewa wai su musulmi ne, amma su ma wai yau sun koma ga tsafi. Idan aka buga, aka buga, aka buga, aka gagare su a karance, wai sai su ce wai ai mishi asiri. Ni ɗin nan jama'a, a nan Cikaji sai da aka binne rago da rai 1992, za a yi mini tsafi wai in mutu. 1992, yau shekara 15, wai na gallabi 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa ba ku da karatu ne? Albani ɗan mitsili ya taso ya gallabe ku, duk ga shehunnai. Ku tashi ku yi ta karatu mana, ku yi ta faɗe, ku yana faɗe kuna faɗe, me na asiri? Shugaban kwamitin tara kuɗin nasu shi ya zo yana bayyana wannan magana ƙarara, ya ce an ba su garantin lallai lallai Albani zai mutu. Rago da ran shi aka binne a cikin Cikaji. Ba za ku ji tsoron Allah ba? Ba za ku ji tsoron Allah ba? Yaya mutum ɗaya zai gagari mutum 1000 da karatu? Ku yi ta karatun mana, kuma ku tashi kuna faɗe mana. Me yasa za ku je ku ce a yi asiri? Yanzu Abubakar Gumi in asiri aka yi mishi ya mutu, yanzu buƙatar waɗanda suka kashe shi ta biya? Ba ta biya ba, don an samu gumagumai ba Gumi ba. Buƙata ba ta biya ba. Saboda haka abin takaici ne a ce wannan irin abin Yahudawa ne suke, wai a ce wai musulmi ya ce wai wane ya gagare mu, wai mai wa'azi ne ya gagare mu, wai a je a yi mai tsafi, wai a je a yi mai asiri, wai a je a yi mai tsubbu. Kofar gidana jama'a aka fasa famfo saboda an zo za a binne layu. Mai gadi yana kallon su, ka sakuta suka sakuta suka sakuta kas, sai suka fasa sandan famfo, suka gama binne-binnen da suka gama kallon su. Gari ya waye ya zo yana faɗi, aka haƙo shi kenan, sai a gani Muhammadu Awwalu, sai nan a ja sai a soke. Ina subhanallah, mafarauta kun yi sake, zaki ya girma. Allah kuwa, ai tunda kuka bar Gumi ya rayu har ya mutu, ai kun yi kuskure. Allah an gama. Duk in mun mutu 1000 za su taso, duk yan cikwa-cikwan yan islamiyyar nan irinmu ne, ba irinku. Allah ya kiyaye. Kun ji sunan ba Yahuda nan, sunan shi wai Labidu dan A'asam, wai manzan Allah ya wa tsafi, wai manzan Allah ya asirce wai ya mutu. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'i wa ma fa'alahu. Aisha ta ce saboda zazzaɓi har sai Annabi ya ji kamar yayi abu a halin bai ba, ma'ana zafin zazzaɓi, amma sun so su kashe shi ne. Hatta idza kana zata yaumin, Aisha ta ce ana nan wata rana da rana, au zata lailatin ko kuma da daddare, wa huwa indi, Annabi yana ɗaki na, lakinnahu da'a wa da'a. Musulmi, kun ji abin da ake an yi maka tsafi, kun ji abin da ake yin yan tsubbu sun maka tsubbu, addu'a. Gashi Aisha ta ce sai dai kuma Annabi fa yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Haka ake addu'a ake jama'a. Addu'a tana rugurguza asiri kamar yadda ruwa yake rugurguza gudar siga. Ka samo cubic siga, wannan siga mai iyali, ka ɗiga mata ruwa, ka ga yadda za ta rinka rugurgujewa. In aka yi maka asiri, zauna ka yi ta addu'a. Da Hausa ne, da Yarabanci ne, da Nufanci ne, duk yaran da kai Allah yana jinka. Rinka cewa Allah ka yaye mini, Allah ka bani sauƙi, Allah ka yaye mini, Allah. Gaba ɗaya sai a waye gari ina abin ya rugurguje jama'a. Saboda haka musulmi addu'a ake yi. Kar ka rabu da Alƙur'ani. Duk wanda ya baka ya ce je kaka binne, to wannan na daga cikin alamomin da za mu zo mu gane cewa ɗan tsubbu ne. Addu'a ake yi, a karanta Ƙur'ani, a yi addu'a. Duk inda ka ga musulmi ka ce jama'a ku taya ni da addu'a. Duk inda ka ga wani salihi ko wata saliha, Ka ce a taya ni da addu'a. In kana da hali kawo sadaka ka bayar ga wani mai buƙata, ka ce kai min addu'a Allah ya yayan abin da ya same ni. A cikin wata riwaya ta hadisin nan, Aisha ta ce sai da annabi ya kwana 40 yana addu'a. Jama'a, kwana 40 annabi Muhammadu yana addu'a, da ni da kai fa to sai fa mun zage fa. Kwana 40, annabi shine ɗan gatan Allah fa. Duk duniya da lahira ba wanda ya kai shi daraja jama'a. Duk filin dandalin alkiyama, wala Ibrahima, wala Musa, wala Nuhu, wala kowa da kowa, annabi shi kadai ne zai je gaban Allah ya faɗi ya sujuda. Sujudar ma a ran nan ba wanda ya isa ya je gaban Allah sai shi. Amma kun ji sai da ya addu'a, ya addu'a, sun maƙala sai ce, ya Aisha, a sha'arti anna Allah aftani fi mastaftaituhu fihi? Kin ga Allah ya karɓa addu'a ta da ne ta yi? Kun ji abin da ya ce wa Aisha. Kin ga Allah ya karɓa addu'ar da ne ta yi, addu'ar da ne ta yi akan asirin nan Allah ya karɓa. To ga wani bayani a nan. A nan akwai mutumin da in aka tsibbance shi, aka asirce shi, aka tsafe shi, in Allah ya so sai mai abu biyu: ya karya asirin, kuma a mafarki ya nuna mai inda aka yi asirin. Misali, akwai wata matar abokina an taɓa asirce ta, a kasa gane wannan asiri menene aka yi, wannan ciwo wani iri ne. Asibiti, asibiti, asibiti dai. Na je ina jiran shi za mu fita ran nan, ya fito ƙarfe 8 abu har ƙarfe 9. Sai muka yi sallama, ashe wai ba ta da lafiya. Me yake faruwa? Shi ma an kasa gane wannan. Kina mafarki? Eh, kaza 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 kaza. Daga nan sai mu gane a wannan asiri ne. To shikenan, kullum rinka karanta ayatul kursi kafa kaza, falaki da nasi, ga addu'o'i, ki ci gaba da yi, ki ci gaba da addu'a, ki rinka tashi tsakar dare kina addu'a, kina karanta alqur'ani. Ran nan ta ce ta gama karatun qur'ani da daddare, ta yi addu'a, ta kwanta, sai ta ga poles, wato wasu diraku da aka kafa na ƙarfe a gidan, aka sa igiyar shanya. Ta ce sai ta gansa a mafarki suna hayaki, hayaki ta ga suna yi jama'a, kama a ce gindin bishiyar nan, sai ta ga hayaki, sai ta ga hayaki na fitowa a mafarki fa. Da gari ya waye shikenan, sai ta ce ai ita bayan ta yi karatun ƙur'ani, ta yi addu'a jiya, sai ta tashi sai ta ga a mafarki, sai ta ga hayaki na fitowa a gindin karafunan nan da ake sa igiyar shanya. Sai na ce to aje a haƙe su. Za ka yi mamakin idda 'yan tsubbu suke aikinsu. Jama'a, gida ne, ɗakin ne, kuma ƙarfe ne an kafa shi, an kawo kankara an sa, amma suka je suka haƙe shi jama'a, aka je aka saka mata aikin 'yan tsubbu. Kwano muka gano, kwano zinc irin wannan na sama, an nannaɗe shi ya zama triangular shape, ya yi kwana haka da tsini ko na gefe. Da aka buɗe nan sai ga farin alawayyo. Ana buɗe farin alawayyo sai ga ƙumba, gashi, gutsatsarin tsokan nama duk sun bushe sun ƙandare. Sannan sai wasu 'yan layu 'yan mitsi-mitsi ne, har ne mamakin wani irin shedanin baduku ne ma ya iya ɗinka irin waɗannan layu. Don wannan layar da in ma ta wuce panadol, kamar panadol, 'yan mitsi-mitsi layun suke, sai ka haɗiye su. Sannan da wata takarda da wani murabba'i hatimi haka, ga sunanta an sa, ga wasu harufa an sa. Ɗayan ma aka haƙo sai aka ga haka. Ana lalata wannan shikenan, tun daga ran nan ta warke, yau fiye da shekara 10. To wani Allah zai mishi baiwa sai har ya ga ina inda abin yake. Wata sai ta ce, ko wani ya ce ya yi mafarki, kullum sai mafarki sai ga cewa ƙarƙashin kafet ɗin shi ya kama da wuta. To an naɗe kafet ɗin yanzu haka anan aka je aka makala abin. Dan aikin yan tsubbu zuwa za a ce an yi tsubbin kawai a je a samu gefen rumfar shi kawai, sai wani ya je zai sai omo, kana nan kana kucu kucun bashi canji, ashe ya makale maka wani bom. Kawai shikenan sai a ga shago yana ramewa, shago yana ramewa, ya aka ga wani bom nan a makale a wurin. Shi yasa kullum zaka buɗe shagonka ko zaka rufe, fara da sunan Allah. Kaka zo kana irin waƙan nan, ki yadda da ni, ki yadda da ni, to abubuwa kai ma ka zama ɗan tsubbun kanka kenan, ka taimaka yan tsubbu a kanka. Allah ya kiyaye. To ku ji abin da annabi ya ce wa Aisha: ya Aisha, kin ga Allah ya karɓi addu'ar da ne ta yi.
Kamar Aisha ta ce, yaya abin yake? Sai ya ce, atani rajulani, ina kwance ne sai ne mafarki na ga mutane guda biyu maza. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'asi wal akharu inda rijli. A mafarki annabi ya ce sai ya ga ɗaya cikin mazajen ya zauna wajen kanshi, ɗaya kuma wajen ƙafar shi. Faƙala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayansu ya ce wa abokin tafiyar shi, ma waja'ur rajul, wai mutumin nan mecece cutar da ke damun shi? Faƙala, sai shi ɗayan ya ce, matububun, tsibbance shi aka yi. Kun ji inda kalmar tsubbu ta zo. Matububun ai matsububun, ma'ana an tsibbance shi ne, tsibbance shi aka yi. Kun ga tun wancan zamanin annabi kenan kafirai suke tsubbu jama'a. Jama'a mun gane wannan da kyau? Yahudawa ne ke tsubbu, kuma har yanzu Yahudawa na yin tsubbu jama'a. Menene ke samun shi? Sai a tsibbance shi aka yi. Kala sai ya ce, man tabbahu, wa ya tsibbance shi? Kala sai ya ce, Labidu bin al-A'sam. Wannan dan tsubbun nan Labidu dan A'sam ba Yahudi. Kala sai ya ce, fi ayyi shay'in, to da me ya hada wannan tsubbun nashi? Kala sai ya ce, fi mishtin wa mushatatin wa juffi tal'i nakhlatin zakar, a gutsatsarin gashi da ke zuba idan ya taje kai. A cikin wata riwaya aka ce wata baiwa ce da Yahudawa suke da ita, takan shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato an saki jiki da ita. Kamar yadda kana maƙwabtaka da arna sai ga wata 'ya arna kawai ta shaƙu da matanka, kaga sai a saki jiki da ita. Ita ce aka ce ta je in annabi ya taje kai da gashin kai da na gemu in sun zuba irin yadda zaka taje ɗin nan su zuba, ta je ta tsinto. Sannan da hudar dabino namiji. Kowa san gwanda dai, gwanda tana huda ko? To dabino ma yana huda. Huda din shine flower. Wannan hudar to ta namijin dabino. Kun ji abubuwan da aka hada jama'a, gashin gemu da gashin kai, sannan sai hudar namijin dabino. Kala sai shi ɗaya ce wa ɗayan, wa aina huwa? To a ina aka je aka binne wannan tsubbin da aka yi? Kala sai ya ce, fi bi'ir Zarwan, a rijiyar Zarwan, wato wata rijiya ce sananniya a Madina, kamar yadda a Daura a ce rijiyar Kusugu ko? Ai duk ba dauri ya santa. Fa'ata ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a kun ji wannan kamar irin tashkhisul hala, wato diagnosing, wato ɗaya ya binciki ɗaya, kamar irin yadda Malam Abubakar Allah ya ji kanshi yake zama lokacin Idi yana tambaya Malam Abubakar Gumi Allah ya gafarta mishi, ce Allah gafarta malam, ina hukuncin kaza? Sai shi wannan ya ce a to ai kaza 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 kaza. Sai ka ji wannan ya ce to, wato yana tambayar ne dan amfanin masu saurare. Wannan mutum ɗaya da na biyu aka ce mala'iku ne suka zo wa annabi amma a siffan mutane don su ba shi bayani dangane da abin da ya same shi. Sai ɗaya yake tambaya ɗaya, wai mutumin nan da ke kwance me ya same shi ne? Sai ɗayan ya ce tsibbance shi aka yi. Waye tsibbance shi? Wane da me? A hudar namijin dabino da gutsatsarin gashin gemu da naka. A ina aka binne? A rijiyar Zarwan. Aisha ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama ganin wannan mafarki sai ya farka, shine yake bata labari. Fa'ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi nasin min ashabihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗibi sahabban shi ya ce to a je wurin wannan rijiya. Faja'a faqala, da ya je dawo sai ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, kuka a can lukora sai a je a makale a wurin. Kun ga wannan sai gyaran Allah, amma Ƙur'ani duk zai iya maganin wannan. Ai ta karanta Ƙur'ani, ai ta roƙon Allah, sai Allah ya kawo sauƙi. Babu abin da yake tsayawa gaban Ƙur'ani sai Ƙur'ani ya kau da shi. Allah cewa wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukar da Ƙur'ani waraka ce kuma rahama ce ga mu'minai. Dan haka duk bala'in da ya same ka, ka karanta Ƙur'ani ka ce Allah ya yaye maka, kuma kar kai gaggawa, Allah zai yaye insha Allah. Sai ce wa ka anna ru'usa nakhliha ru'usi shayatin. Sannan ya ce bishiyar ainihin wato dabinan da ke wurin, to.
Kawunan dabinan kamar kawunan shaidanu, ko shaidanu dai yadda kowa sai yadda ake suranta shaidanu, sai suranta shaidani da babban jiki da ƙaramin kai, ko kuma yana siffanta su da kamar maciji. Qultu ya Rasulallah, afala stakhrajtahu? Qala qad afani Allahu fakarihtu an uthira ala an-nas fihi sharran fa amara biha fadufinat. Aisha ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to tunda haka ne ba za ka fito da wannan asirin ba? Sai manzo Allah ya ce a'a, tunda dai Allah ya bani sauƙi, to na ji tsoron ka in fito da shi kuma abin ya tada wata fitina da sharri a tsakanin mutane. Na haka sai Annabi ya ce a je a binne wannan rijiya, a je a cike ta. Na'am. Idan Allah ya taimake ka wani lokacin kamar irin wannan, daga mafarkin sai ga Allah ya nuna maka ka warke. To me abin yi kenan in an ga wannan asirin jama'a? Ana da zaɓi ɗayan abu biyu, ko dai a ƙara binne inda yake, shikenan Allah ya lalata shi. In kuma an fito da shi saboda ana ganin a samu natsuwa a warware shi, sai a warware shi. In aka warware shi sai a karanta ko ayatul kursi ko meye a ruwa, sai a hada, sai a samu wuri mai tsarki sai a zubar, ko kuma a samu wani rami sai a binne. Wannan na kawo wannan hadisin ne kaɗai don ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya yi amfani da wannan kalma ta cewa tsubbu da ma'anar aikin da 'yan sihiri suke yi. Don haka dubi farkon hadisin, Aisha ta ce sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulun, wani mutum ya yi wa Annabi sihiri. Amma a cikin hadisin kuma sai Annabi ya ce matubub tabbahu. Wannan ya nuna da sihiri da tsubbu duk aiki ɗaya ne. Da sihiri da tsubbu duk aiki ɗaya ne. Shi yasa in ka so ka ce mai ɗan sihiri, in ka so ka ce mai matsafi, in ka so ka ce mishi ɗan duba, duk abu ɗaya ne. Inna ma kamar yadda na ce, wani lokacin akan bambance waɗannan sunaye ne saboda yadda suke aikinsu. Galibi ɗan duba ƙasa ce yake sharewa, yana duba yana girgiza kai, yana zana yana karkaɗa kai. Ina fata an gane. Na ɗaya kenan. Na biyu jama'a, ina son ku daina ruɗuwa da 'yan tsubbu na zamani, saboda 'yan tsubbun zamani ba irin 'yan tsubbun da ba ne. 'Yan tsubbun da suna zama ne a zaure ko soro da dauɗa da kunkunniya. Yanzu ko gida suke dankarawa, su samu falo su cika shi da iya condition da kujeru. Kai, a Borno mun ga ɗan tsubbin da ya je ma ya ɗauki tsubbin nashi ya saka cikin kwamfuta, don ita kwamfuta kamar wuƙa ce, mahauci ya amfani da ita, mata kuma su yi amfani da ita wajen yankan albasa, ɗan fashi kuma ya amfani da ita wajen yanka mutane. Kowa zai iya amfani da kwamfuta abin da yake yi. Don haka aikinka da kake sai ka saka a cikin kwamfuta don aikin ya maka sauƙi kawai. Ita dama lissafi take, ko ƙididdiga ko lalubo abu. Saboda haka kawai waɗannan abubuwan nashi gaba ɗaya sai ya ɗiba. Misali, yanzu akwai wani abokinmu da muka aiki da shi tare, mutumin ƙasar Senegal ne. Sai ya ɗibi duk ƙa'idoji na ilimin rabon gado, sai ya zauna sai ya tsara program a kai, sai ya sa a kwamfuta. Yanzu kawai da zaran an yi mutuwa, abin da ake buƙatar ka kawo adadin abin da za a ci gadon da kuma irin waɗanda za su ci gadon. Misali, mamacin yana da mata uku, yana da 'ya ƙwaya ɗaya, yana da 'ya'ya maza guda biyu, yana da uwa, yana da uba, yana da ƙanne. In ka sa kwamfuta da ka danna yanta kawai cikin saƙon ɗaya sai ta ce wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani bai da kokobo, wani a bata kaza, shikenan. Ya riga ya wannan program, wani mutumin ƙasar Senegal ne. Saboda haka kar ka ruɗu ka ce ka je wurin an ce ɗan tsubbu ne kuma ka gan shi da kwamfuta ko ka gan shi da laptop. Ba abin da ba sa yi jama'a, har da handset yanzu suna yi, har da handset yanzu suna tsubbu. Dan kar ka ruɗu cewa a'a to ai tunda dai wannan, ai wannan, a'a wannan abun shi na zamani ne. A'a, kar ka ruɗu. Kowa dai ya san handset za a iya kira ai magana da Yarabanci, ai da Hausa, za a iya yin zagi, za a iya karatun Ƙur'ani ko yawa. Saboda haka dan kaga an ce yana yin duba ne ko yana tsubbu da handset, ka ce a to ai wannan ba tsubbu ba ne yau idan ake, a'a suna yi. Don haka kai a hankali kar su ruɗe ka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'ar musulmi, saboda yadda lokacinmu ya taho kuma ba mu son mu cika tsawaitawa da yawa, kaɗan daga cikin alamomin da ake iya ainihin gane 'yan tsubbu da su, su ne abubuwan da na fara faɗi a baya.
Daga ciki za ka ji ya ce maka, to wane kake so a yi wa tsubbu? Eh, to je ka kawo taguwar shi ko gyalanta ko ɗan kwali ko makamancin haka. Duk wanda ka ji shi da wannan, to ka tabbatar da cewa ko shakka babu akan cewa ɗan sihiri ne, ɗan duba ne, kuma ɗan tsubbu ne. Alama ta biyu, ayyana wata dabba da wata siffa. Duk mutumin da ka je wurin shi roƙan maka Allah, in ya ce to a samo baƙin rago, to ɗan tsubbu ne. Don haka maganar da ne da farko ka gane ta, akwai muhimmancin irin waɗannan wa'azozin jama'a, ba don kuma ba don a wayar da kan mutane. Wani ya saurari wani wa'azi nawa, sai aka ba shi labarin wai ga wani malami ya bayyana yana ba da maganin haihuwa. Sai ya tafi wurin shi. Kalmar farko sai malamin ya ce to za a samo rago mai nau'i kaza, mai nau'i kaza. Sai ce to ala gafata mala, ya za a yi da ragon? Sai ce yawwa, za a zazzago harshen shi ne da ran shi, za a yanke harshen, sai a tara kwano, sai a tari jinin da zai zuba a bakin ragon da ran shi fa. Ya ce to wannan jinin da shi za a aiki. Ya ce haihuwa sai ka zo ka roƙi kuma a tsaye da ita. Ya ce eh, ce eh, eh, ce eh. Sai ce cap ɗi. Sai ce ala gafata mala, ya ce ka taɓa jin wani mutum a Zaria ana ce mai Albani? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to na ji a wani kasa yana wa'azi ya ce wannan abun ba kyau. Sai ce au, yau kai ka san Albanin kuma ka zo nan? Ya ce ai mu waɗanda ba su san Allah ba ne suke towa wurinmu. Ya ce don haka abin da nake baka shawara, ka je ka roƙi Allah, Allah ya baka haihuwa kawai. Ni da shi yake gaya min wannan maganan, mutumin Adamawa ne yake zaune a Abuja, kuma wannan ɗan duban da ya je wurin shi a Jabi yake, can inda ake shiga motar Kaduna, Zaria da Sokoto da Kano in an je Abuja. A nan ne ɗan duban yake. Jama'ar musulmi, irin aikin da suke kenan. Rago da ran shi, rago da ran shi, a yanke harshen shi, jini ya zubo, to da shi za a yi aikin. Duk mutumin da ka ji ya faɗa maka irin haka, to ka tabbatar da cewa babu shakka wannan ba malami ba ne, ɗan tsubbu ne. Domin da wanne za a ji jama'a? Da azabtar da ragon nan da aka yi za a ji, ko kuwa da wannan baƙin maganin da za a je a haɗa da jinin da ya zuba daga kufan harshen ragon? A ji tsoron Allah, kuma a sani da cewa za a haɗu da shi. Alama ta biyu daga cikin alamomin da ake gane ɗan tsubbu da ita, ita ce tambayar sunanka da sunan mahaifiyarka. Kowa ya san duk harkar yau ana tambaya ne da sunan mahaifi. Eh, ya sunanka? Sai ka ce sunanka Ahmad Abubakar ko Muhammad Ahmad ko makamantan haka ko? To me ya kai a ce faɗi sunanka da sunan mahaifiyarka? Wato a nan suna da wani sirri ne jama'a. In suka tashi haɗa wannan tsibbin nasu, waɗannan haruffa da kuke ganin suke zubawa, to suna zuba su ne a bisa wani tsari. Idan wanda za a yi wa tsibbin sunan shi Muhammad, idan sunan mahaifiyar shi Maimuna, kaga in ka dubi Muhammadu akwai munjaye munjaye a cikin sunan shi, in ka dubi Maimuna akwai munjaye munjaye. To sai a ce to yanzu munjaye ta haɗa Muhammadu da Maimuna, sai a ce to za a yi aikin da harafin munjaye. Waɗannan haruffa da kake ganin su, alu an baki wauzal bara baguje alu lallan haƙuri ɗin nan, wato alifin ba'un ga 'yan islamiyya, to 'yan tsubbu sun bi sun kasa su gaba ɗaya kashe huɗu. Sun ware wasu nan suka sa musu kismul turabi, wasu kismul ma'i, wasu kismul hawa'i, wasu kismul nari. Wannan wanda ya karanta physics ya san asalin sirrin wannan magana, amma sai wanda ya karanta physics deeply, ya zurfi a cikin physics, ya san sirrin rarraba wannan. Wato sun rarraba huruful hija'iyya ga yadda abubuwan ɗabi'a suke. Akwai ƙasa, akwai iska, akwai ruwa, sannan akwai wuta. Waɗannan abubuwa su ne asalin ɗabi'a: wuta, ruwa, ƙasa, iska.
To waɗannan haruffa in aka zo za a yi maka wannan tsubbu, in aka gano cewa harafin munjaye ya faɗa cikin hawa'i, wato ya faɗa cikin haruffan da ake so iska ta kaɗa wannan abin da za a yi, sai a je a ce to a je a samo kallabinta ko a samo kaza ko a samo kaza, sai a zo a haɗa. Sai a ce a rataye, iska kawai ake so ta kaɗa abin, iska na kaɗa abin, shikenan buƙata ta biya. Amma kar ka manta fa Allah ya ce wa ma hum bi dharrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba za su iya cutar da kowa da sihirinsu ba sai da izinin Allah. Yo gamu muna ta cin teba da ayaba tun 1992 aka so mu sa kai. Shine wa ma hum bi dharrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Da haka kaga gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi mishi, Allah bai nufa ba. Jama'a, waɗannan mutane sharrinsu yana da yawa. Idan ya kama hawa'i, kun ji ratayewa za su yi. In ya kama nari, wuta, za su sa a wuta ne su ƙona. In ya kama turabi, za a binne a ƙasa. In kuma ya kama ma'i, za a je a jefa a ruwa ne. Duk wannan yana daga cikin illolin 'yan tsubbu. Shine wa'azinmu, kar ku manta jama'a. Don haka kun ji dalilin da yasa suke tambayar sunan ɗa da sunan uwarshi. Daga cikin alamar da zaka gane ɗan tsubbu, duk mutumin da ka je wurin shi da wata buƙata ta addu'a ko ta neman magani, ya ɗibi wasu abubuwa ya baka, ya ce je ka binne a wuri kaza, to babu shakka wannan ɗan tsubbu ne. Kuma da shi da Bush matsayinsu ɗaya. Cikakken kafiri ne, zunzurutun arne irin Fir'auna da Hamana. Karatun shi da yake na Ƙur'ani ko rawani ko gemu ko tasbaha kar ta burge ka. Duk mutumin da ya tabbata ɗan tsubbu ne jama'a, mun tabbatar a baya cewa ba shi ba addinin musulunci. Daga cikin alamomin da ke tabbatar da cewa in aka ga wannan alamar tattare da wane, babu shakka ya tabbata ɗan sihiri, kaji ya ce maka daina yin alwala ko daina yin wankan janaba ko kuma ka daina taɓa ruwa. Wato sai ce maka daina taɓa ruwa duk sanda ka je kai kashi ko fitsari, ko da ga ruwa ba larura ba komai, sai ce maka to shikenan abin da ake so ka rinka sa dutse kana katsa kashi. Ko kuma a ce maka ka zauna a wani ɗaki kwana 40 kar ka sake ka ga rana, kwana 40 ka ga rana. Duk mutumin da ya saka ka irin wannan, to babu shakka ɗan duba ne ko ɗan tsubbu ne. Jama'ar musulmi, waɗannan alamomi kaɗan ne daga cikin alamomin da muke so mu bayyana su, ba don komai ba don jama'a su zama a cikin basira game da al'amarinsu, don kar su ruɗu da munanan ayyuka na irin ainihin waɗannan mutane. Wata alama mai ban mamaki ita ce irin wannan ba da hatimi da suke yi. Mutum ya baka layu sai zama akwai hatimi a ciki, ko ya maka rubutun allo, a rubutun allon sai ka ga hatimi, ko kuma ka je wurin malami zai maka addu'a sai gan shi da allunan ƙarfe. Duk wanda ka gani da allon ƙarfe matsafi ne. Allon ƙarfe jama'a, tsafi ake da allon ƙarfe, kuma tsafi na kisa ko na rabawa, ko a kashewa ne